لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث التاسع. A darasi da muke karanta wannan littafi na Mukhtasar Jami'ul Ulum wal Hikam, wanda asalin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam na Hafiz na Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, shi aka yi iktisari. Muna karatu a hadisi na 9 za mu tashi yau. Za mu tashi a darasi na 10. Darasi na 10 yau muna 14 ga watan Rabi'in al'awwal, shekara ta 1442, wanda ya dace da 31 ga watan 10, shekara ta 2020. Za mu tashi hadisi na 9. Malaci: alhadisu tasi an Abi Hurairata radiyallahu anhu. Hadisi na 9 daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Qala, ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa: ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, abin da na hane ku gare shi ku nesance shi. Wa ma amartukum bihi, abin da na umarce ku da shi, fa'tu minhu mastata'tum, ku aikata shi iya iyawarku. Fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, ku sani kadai abin da ya halakar da waɗanda suke gabaninku, kathratu masailihim, yawa yawan tambayar su, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da sassaɓa wasu ga annabawansu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wani hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Al-Hafiz Ibn Rajab yake cewa: hadha al-hadith bi hadha al-lafz kharrajahu Muslim wahdahu. Wani hadisi da wannan lafazi Imam Muslim shi ya rawaito shi kadai. Wa fi riwayatillah ذكر سبب هذا الحديث. A wata riwaya shi Imam Muslim ya ambaci sababi na riwayar wannan hadisi. An Abi Huraira, shine ya rawaito daga Abi Huraira, Allah ya kara yadda a gare shi. Kala, ya ce: khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa kala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi mana huɗuba, sai ya ce: ya ayyuhan nasu, qad faradallahu alaikumul hajja fahujju. Yace: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad faradallahu alaikumul hajja, haƙiƙa Allah ya farlanta aikin hajji akan ku, fahujju, ku je ku yi aikin hajji. Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce: a kullu amin ya Rasulallah, aikin hajjin dukkan shekara ne, kowace shekara ya ma'aikin Allah? Faƙala sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aikin Allah ya ce: lau qultu na'am la wajabat, da na ce eh, da ya wajaba kowace shekara sai kun je kun yi aikin hajji. Wala mastata'tum, kuma da ba ku iya yin hakan ba, kuma da ba ku iya yin hakan ba. Da ma'aikin Allah ya ce eh, tambayar da wancan mutumin yayi, ya ce: ya ma'aikin Allah, da kace aje a yi hajji Allah ya farlanta duk shekara ne? Da ya ce eh, da shi kenan duk shekara dukkan musulmi sai sun je aikin hajji. Kenan yau mutum nawa za su je? Miliyan nawa? Miliyan 1000, biliyan musulmi, aksar wa aksar, sun ma fa haka. To ashe sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: law qultu na'am la wajabat, da na amsa na ce eh, da ko aikin hajji ya wajaba. Wala mastata'tu, kuma da ba ku iya zuwa ku aikata ba. Sun makala, sai ma'aikin Allah ya ce: zaruni ma taraktukum, ku ƙyale ni muddin na ƙyale ku. Zaruni ma taraktukum, in dai na barku to ku ƙyale ni. Fa innama halaka man kana qablakum, kadai abin da ya halakar da waɗanda ke gabaninku, bi su'alihim, da yawan tambayar su ne, wa ikhtilafihim, da saba wasu, ala anbiya'ihim, ga annabawansu. Fa iza amartukum bi shay, ina umarce ku da wani abu, fa'tu minhu mastata'tum, ku aikata shi iyayenku. Wa idza nahaytukum an shay, in ku nahane ku aikata wani abu, fada'uhu, ku ƙyale wannan abin. Wannan shine asalin hadisin. Dalilin wurud zuwan hadisin shine tambayar da wancan mutumin yayi bayan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya wajabta aikin hajji.
Akan musulmi. Sai ya tambaya, sai manzo Allah ya bashi wannan amsa. Al-Hafiz Ibn Rajab yake cewa fa qawluhu sallallahu alaihi wasallama zaruni ma taraktukum, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya ce zaruni, ku ƙyale ni, ma taraktukum, in dai na ƙyale ku, ku bar ni in na ƙyale ku, ku daina yawan tambayata. Fa inna ma halaka man kana qablakum, kadai abin da ya halakar da waɗanda ke gabaninku, bi su'alihim, da yawan tambayarsu. Shine wancan ya ce kathratu masailihim, yawa yawan tambayarsu. Nan sai ya ce bi su'alihim, da tambaye tambayensu, wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da kuma sassaba wasu ga annabawansu. Malai ce wannan magana ya dullu ala karahatil masaili wa zammiha, yana nuna zargin yawan tambaya da wato cewa makaruhi ne kai ta yawan tambaya babu gaira babu dalili. Wa ashara ila anna fil ishtighali, kuma yayi nuni cewa shagala cikin shagala bi amrihi, da al'amarinsa, ko bimtisali amrihi, da aikata abin da ya umarni, wajtinabi nahyihi, da nisantar abin da ya hana, shugulan anil masail, ya isa aiki, ya ishe ka aiki fiye da kai ta tambaye tambaye. Abin da aka wajabta maka, abin da aka ce ka yi na shari'a, ya ishe ka shugul, ya ishe ka aiki. Bai kamata ka yi ta tambaye tambayen abin da ba a gaya maka ba, ba a dora ka kai ba. Faƙala, sai ya ce idan nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, in na hane ku kar ku aikata wani abu, ku nisanci wannan abin. Wa idza amartukum bi amrin, in na hore ku ku aikata wani abu, fa'tu minhu mastata'tum, ku aikata shi iya iyawarku. Falladhi yata'ayyanu 'ala al-muslimi al-i'tina'u bihi, abin da yake ya ayyana ya zama wajibi akan dukkan musulmi ya ba da kulawa a kansa, an yabhatha amma ja'a 'anillah, yayi bincike ya nemi bayanin abin da Allah ya saukar na shari'a, wa rasulihi, abin da manzon Allah ya zo da shi na shari'a sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da ya kamata dukkan musulmi ya shagala da shi, ya ba da himma da muhimmanci a kai. Bibiyar mai Allah ya saukar, mai Allah ya ce a yi, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shari'a, a nan al'amarin yake, nan ya kamata mutum ya shagala. Summa yajtahida fi fahmi dhalika, sannan ya ƙoƙari wajen fahimtar haka. Thumma yashtaghila bitasdiqi bidhalika, sannan in ya fahimta ya gaskata abin da ya fahimta. In kana min al'umuri al'ilmiyya, in ya kasance al'amari ne na ilimi wanda ake faɗarsa gaibu ne, ilimi ne, so ake ka yi mai imani da shi, to ka yi imani da shi, ka gaskata idan yana da alaƙa da me, da ilimi. Wa in kana min al'umuri al'amaliyya, in kuma na aiki ne, wato yana cikin al'amura da ake aiwatarwa, ake aiki, badala wus'ahu, mutum ya iya ƙoƙarinsa, fil ijtihadi, wajen ijtihadi, fi fi'li ma yastati'uhu min al-awamir, ya aikata abin da zai iya na umarni, wa ijtinabi ma yunha an, ya nisanci abin da aka hane shi. Wa takunu himmatuhu masrufatan ila dhalik, kuma himmarsa ta zamo dukkaninta ya maida ita kan wannan, la ila ghairihi, ba zuwa wani abin ba. Abin da yake wajibi akan musulmi ya yi ƙoƙari ya fahimci abin da Allah ya sauka man na saƙo, kuma idan na gaskata ne ya gaskata, na aiki ne ya aiki a cikin wannan kaɗai ya ishe shi shagala a rayuwarsa. Fa amma in kana himmatuhu masrufa, amma idan himmarsa ta zamo a bakkawarwa, inda sama'il amri wan nahyi, ma'ana yana kau da kai in ya ji umarni ko ya ji hani, ila fardi umurin qad taqaw wa qad la taqa, ya shagala da farillanta wasu al'amura da tunanin wasu al'amura waɗanda sa iya faruwa ko kuma ba sa iya faruwa ba, fa inna hadha mimma yadkhulu fi nahi, to irin wannan yana cikin abin da aka hana. Wa yuthabbitu anil jidd fi mutaba'ati al-amri, kuma yana dankwafar da mutum, yuthabbit, yana dankwafar da mutum gabarin himma, anil jidd fi mutaba'ati al-amr, wajen aiwatar da umarnin Allah. Wa qad sa'ala rajulun ibn Umara an istilam al-hajar, wata rana wani mutum ya samu Abdullahi dan Umar a farfajiyar Ka'aba, sai yake tambayarsa game da sumbantar Hajarul Aswad, Shine wannan bakin dutse Hajar al-Aswad. Faqala lahu, sai ya ce da shi, ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yastalimuhu wa yuqabbiluhu. Na ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana taɓa shi kuma yana sumbantarsa. In ji wa? In ji Abdullahi dan Umar lokacin da wancan mutum ya tambaya game da Hajaru al-Aswad, ya ce na ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana taɓa shi yana sumbantarsa. Faqala lahu rajul, sai mutumin ya ce, a ra'aita in gulibtu alai, ba ni labari idan na kasa hakan fa, cunkoso ya hana ni, aka rinjaye ni, ban iya taɓa ba, ban iya sumbanta ba. A ra'aita in zuhimtu, to idan na yi nufin in je in taɓa ko in sumbanta sai cunkoso aka ture ni, cunkoso ya yawa. Yana ta tambaya. Faqala lahu Ibn Umar, sai Abdullahi Ibn Umar ya ce da wannan mutum, ij'al ara'aita bil Yaman, ya ce kai mutumin ƙasar Yaman, ka je ka aje ara'aita ɗinka a Yaman. Wannan kalmar tambayar ka aje ta a Yaman. Ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yastalimuhu wa yuqabbiluhu, ni dai na ce maka na ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana taba shi yana sumbantarsa, shikenan abin da zan gaya maka. Wannan ara'aita ara'aita da kace to ba ni labari, to in kaza, to in kaza, ka ƙyale a can garin ku, ni dai ga abin da na gaya maka. Kharaja Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Wa murad Ibn Umar, abin da Abdullahi Ibn Umar yake nufi, Allah ya kuna lahu ham illa fil iktida'i bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin kada ya samu wata damuwa ko hammi in ba kadai cikin koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ya zamo duk yunkurinsa da kokarinsa koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da aka ce annabi yayi, kai irinsa, shikenan magana ta wuce, shikenan an gama. Wala hajata ila fardi al'ajzi an dhalika, ba daidai ba ne ka farlanta cewa to in na kasa fa, ka je ka yi ƙoƙari mana. Aw ta'assurihi qabla wuqu'i, ko kuma hakan bai faru ba amma kake ganin in kaza yayi kaza ya zan yi, zai yi wahala. To ba a so ka riƙa farlanta irin wannan abin da zai sa ka samu wato sanyin gwiwa wajen aiwatar da wajibi ko umarni. Fa innahu qad yufattiru al'azma an at-tasmimi ala al-mutaba'a. Fa innahu qad yufattiru al'azma an at-tasmimi ala al-mutaba'a. Ita tambaya tana sanya sanyi, yufattiru tana sanya jiki i sanyi, an yufattiru al'azma ta sa azama ta yi sanyi, an tasmimi wajen ƙudircewa da ƙullacewa, alal mutaba'a za ka aiwatar da abu. Da a ce ka ƙulla a zuciyarka cewa zan yi, to in Allah yadda za ka yi, Allah zai taimake ka. Fa inna tafaqquha fi dini, domin fahimtar addini, wa su'ala anil ilmi, da tambayar ilimi, innama yuhmadu idza kana lil amal, in kana tambaya ne dan ka yi aiki, la lil mira'i wal jidal, ba dan ka yi jayayya ba, ba dan ka yi jidali ba. In ilimin da ake samun lada, ilimin da ake koya dan abi Allah da shi, ba ilimin da ake koya dan a yi mai ba, dan a yi jayayya, dan a nuna an isa, wannan ba ilimi ne na wanda mutum zai samu lada a kan shi. ولهذا dan wannan ne, ولهذا المعنى, dan wannan ma'ana ce, kana kathiru min as-sahaba wa tabi'ina, da yawa cikin sahabbai da tabi'ai, yakrahuna su'ala anil hawadith, ba suna kyamatar, ba sa so a riƙa tambaye su wasu al'amurra qabla wuqu'iha, in abin ba ya faru ba ne. Wala yujibuna an dhalika, kuma ba sa ba da amsa ma. Wasu za su suna tambaya abin da bai ma faru ba, to in kaza yi kaza fa ya za a yi, in ka bari mana abin ya faru sai a ga ya za a yi. Kana Zaid ibn Thabit, shi yasa ma Zaid ibn Thabit ya kasance idza su'ila an shay, in aka tambaye shi wani abu, ya kulu sai ya ce kana hadha, ga yadda yake. Fa in qalu la, in suka ce a'a ba wannan ne ba, kala sai ya ce da'uhu hatta yakun, da'uhu hatta yakun. Ma'ana in sun tambaye shi wata tambaya, Zaidu dan Thabit sai ce kana hadha, ya faru ne, ya kasance? In suka ce a'a bai kasance ba, mun dai tambaya ne muna ganin inda zai iya yiwuwa ko zai faru.
Sai ya ce da'uhu hatta yakun, ku ƙyale shi har sai yayi ya faru tukun sai ku tambaya. Ba a so mutum ya riƙa tambayar abubuwan da ba su kasance ba, yana farlantawa, yana tunanuwa. Wannan an hana, an hana. In za ka yi tambaya ka bari abin da ya faru a ƙasa sai ka yi tambaya game da shi. Wa qala Masruq, Masruq Ibnu al-Ajda yake cewa sa'altu Ubay ibn Ka'ab an shay, na tambayi Ubay dan Ka'ab game da wani abu. Fa qala akana ba'du, sai ce abin ya faru ne? Fa qultu la, nace a'a. Qala ajimmana, ya ce ka hutashe mu, ka ƙyale mu huta, hatta yakun, bari in ya kasance ka zo kai tambaya. Fa iza kana, in ya faru, ijtihadna laka ra'yana, sai mu ijtihadi mu nema maka jawabi, mu nema maka jawabi. Amma in bai faru ba ka ƙyale tukuna, ka daina farlanto abu kana tunanowa, kana ta lissafi abin da bai zo ba, bai faru ba a ƙasa. Wakala Sha'abi, Imamu Sha'abi yake cewa su'ila Ammar an mas'ala, an tambayi Ammar dan Yasir game da wata mas'ala. Fa kala, sai ce hal kana hadha ba'du, wannan abin ya faru ne? Kalu, suka ce la, suka ce bai faru ba. Kala, sai ce fada'una hatta yakun, ku ƙyale mu, in abin ya faru kwa zo ku yi tambaya. Fa iza kana tajashamnahu lakum, in ya faru za mu yi kundin bala mu nema muku amsa. Tajashamnahu lakum, mana ba da fatawa ba abu ne mai sauƙi ba, abu ne mai girma. Ku bari ya faru tuku sai mu ga, mu nemi taimakon Allah mu nema muku amsa. Wa qala Ibn Wahab, Ibn Wahab yake cewa, Abdullahi dan Wahab, samitu Malikan yaqulu, na ji Imamu Malik yana cewa almira'u fil ilmi yukassil quluba, jayayya a cikin ilimi yana sa zuciya ta ƙeƙashe. Jayayya a cikin ilimi yana sa zuciya ta ƙeƙashe. Wa yurithu adh-dhaghna, kuma yana haifar da ƙiyayya a cikin zukata, yana haifar da ƙiyayya a cikin zukata. Wa qala al-Maimuni, al-Maimuni yake cewa samitu Abu Abdullah ya'ni Ahmad, na ji Abu Abdullah yana nufin Ahmad dan Hanbali, yus'al an mas'ala, an tambaye shi wata mas'ala. Fa qala, sai Imamu Ahmad yake cewa waqat hadhihi al-mas'ala, abin da kuka tambaya ya faru, abin da kuka tambaya ya faru, bulitum biha ba'du, ku bari in an jarrabe ku da abin daga baya ku zo ku yi tambaya. Ku bari in an jarrabe ku, bulitum biha ba'du, aka jarrabe ku da abin daga baya ku zo ku yi tambaya. Wa fil jumla, malaita a jumlace, faman imtathala ma amara bihi nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith, wanda ya aiwatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni a wannan hadisi, wantaha amma naha anhu, ya nisanci abin da ya hana, wa kana mushtaghilan bidhalika an ghairihi, ya shagala da wannan ya bar waninsa, hasala lahu najatu fi dunya wal akhirah, shine zai samu tsira duniya da lahira. Wa man khalafa, wanda ya saba, washtaghala bi khawatirihi, ya shagala da abin da zuciyar shi take zantar da shi, wa ma yastahsinuhu, da abin da yake ganin mai kyau ne, waƙa fi ma haddara minhu annabi sallallahu alaihi wasallama, zai fada cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi akai, min hali ahlul kitab, na halayen ahlul kitab alladhina halaku bi kathrati masailihim. Saboda ya ce fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, sai ya ce kasratu masailihim, yawa yawan tambaye tambaye da suke yi, wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, su tambaya ba su amsa su saba da sassaba su ga annabawansu, wa adami intiqadihim wa ta'atihim li rusulihim, ba su sallama sun miƙa wuya sun yi biyayya ga manzanninsu ba. Qawlu sallallahu alaihi wasallama idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu, faɗin ma'aiki in na hane ku wani abu ku nisance shi, wa idza amartukum bi amrin fatu minhu mastata'tum, in na hore ku da wani abu ku aikata iya iya wakku. Qala ba'dul ulama, mala ya ce wani shashe na maluma sun faɗa, yu'khazu minhu, abin da ake fahimta daga wannan magana, inna nahya ashaddu min al-amr, hani ya fi tsanani akan umarni. Li'anna nahya lam yurakhis fi irtikabi shay'in minhu, hanin Ba a ce ba mastata'tum ba, ba a ce ba in zaka iya ba, batun zaka iya ko ba zaka iya ba, duk abin da aka hana dole ka yi mai, dole ka bar shi. Wal amru qayyida bi hasabi al-istita', amma wajen umarni ce aka yi wa idza amartukum bi shay'in, sai ce fa'tu minhu mastata'tum. Kuma Allah ta'ala ma a Qur'ani cewa yayi fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iya iyawarku. Wa yushbihu hadha qawlu ba'dihim, yana kamanceceniya da wannan magana da wasu suke suna cewa a'malul birri ya'maluha albar wal fajir, aikin ƙwarai da mai da'a da fajiri duk suna yin aikin ƙwarai. Zaka tar da su duk a masallaci, da fajiri da mutumin kirki duk sun zo sun yi sallah a sahu ɗaya. Amma ma'asi, amma saban Allah, fala yatrukuha illa Siddiq, ba wanda zai nisanci saban Allah sai wanda yake siddiqi yana tsoron Allah. Amma wajen umarni kowa ma zai iya imtisali, kowa zai imtisali, zai aikata umarni. Wa qala Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa man sarrahu an yasbiqa ad-da'ib al-mujtahid falyakuffa an adh-dhunub. Duk wanda yake so an yasbiqa ad-da'ib al-mujtahid, ya kurewa, ya wuce wanda yake mai ƙoƙari mai dawwama akan aiki, yana so ya wuce shi, al-mujtahid mai himma, to fal yakuffa an dhunub, ya daina aikata zunubi. Domin aikata zunubi shi zai taimaki mutum ya aikata biyayya. Shagala da zunubi shi zai hana shu'umancin zunubi ya sa ya hana mutum aikin kirki. An gane? Ba ni ruwan nan mana. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Yace man sarrahu an yasbiqa ad-da'ib al-mujtahid falyakuffa 'an adh-dhunub, ko tace na Aisha, wanda yake so ya wuce mai himma mujtahidi wajen ibada to ya kare kansa ga barin sabawa Allah. Domin kamar yadda na bayyana, yawan da'a shi yake hana mutum sabo, aikata sabo kuma shagala shi zai hana mutum da'a. Kenan in kana so ka wuce ka zama mai ƙoƙarin ibada mai ijtihadi, to ka daina sabon Allah. Wa qala al-Hasan, Hasan al-Basri yake cewa ma abada al-abiduna bi shay'in afdala min tarki ma nahahum Allah an. Masu ibada ma abada bi shay'in, ba su bauta wa Allah ba da wani abu afdala da yafi falala min tarki ma nahahum Allah anhu, biye da barin abin da Allah ya hane su. Ba kowa ne zai iya bari ba, an gane ko, bari yana da wahala. Wa zahiru, abin da yake zahiri, annama warada min tafdili tark al-muharramat ala fi'li ta'ati, abin da bayani ya zo cewa barin haram shi yafi falala fiye da aikata da'a, fa innama urida bihi ala nawafil ta'at, ana nufin fa da'a ta nafila ake nufi, da'a ta me? Ta nafila. Fima na'am. Wa yashhadu lidhalika qawlu Ibn Umar, kuma shaida akan wannan magana shine faɗin Abdullahi dan Umar yake cewa la raddu daniqin min haramin afdal min mi'ati alfin tunfaqu fi sabilillah. Kamar yadda ko mutum ya mayar da abin da ya ɗauka ba nashi ba bisa ha'inci ɗan kaɗan, shi ya fi na haram kenan, ya mayar ga mai hakki hakkinsa ko mun ƙanƙantar hakkin, afdalu shi ya fi falala min mi'ati alfin fiye da dinari 100,000 tunfaku fi sabilillah, wanda mutum zai ciyar saboda Allah. Ka ƙaurace wa haram shi ya fi falala fiye da aikata da'a. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz, Umar dan Abdul Aziz Allah ya masa rahama ya ce laysat taqwa qiyamal layli, tsantsar taqwa ba shine sallar dare ba da kake yi, wa siyaman nahari da azumin yini da kake yi, wa takhlita fi ma dalika da cuɗanya kai wannan kai wannan kai wannan kai wannan. Walakin taqwa, haƙiƙanin taqwa da tsoron Allah, ada'u ma aftaradallahu, aikata abin da Allah ya farlanta, wa tarku ma harrama Allah, da barin abin da Allah ya haramta. Fa in kana ma'a dhalika amal, idan wannan kuma aiki ya biyo bayan su aka ƙara da aiki, fa huwa khairun ila khair, Ya zama alheri akan alheri. Au kama kala, ko kamar yadda ya faɗa rahimahullahu ta'ala. Wa hasilu kalamihim, abin da magana take bayyanawa, ya dullu ala anna shinabal muharramat, nesantar haram, wa in qallat, ko mun kankanta haram din, afdalu min al-ikthari min nawafil ta'at, shi yafi fiye da mutum ya je ta yin aikin da'a na neman lada. Fa inna zalika fardun wa hadha naflun, shi wancan barin ai farilla ne, aiwatar da wannan kuma nafila ne. Kuma nafila aka so ka shagala dai, wancan bari dama automatic ne, an hana ka kawai aikata shi. To wannan shine abin da malam ya takaita mana a wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Abin da na hore ku ku aikata, sai ce iya iyawar ku, mastata'tum. Amma hani sai ce amma abin da na hane ku ku hannu, ma'ana kar ka aikata ko kaɗan ne. Alhadisul ashir, hadisi na 10. An Abi Huraira radiyallahu anhu, daga Abi Huraira Allah kare yadda a gare shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allaha tayyibun, lalle Allah ta'ala mai tsarki ne, la yaqbalu illa tayyiba, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Wa inna Allah ta'ala amara almu'minin, kuma Allah ta'ala ya hori mummunai, ya umarce su, bima amara bihi almursalina, da abin da ya hori ko ya umarci mursalai manzanni da shi. Fakala, Allah ta'ala ya faɗi a cikin Alkur'ani ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu saliha, ya ku manzanni ku ci daga tsarkaka, kulu min at-tayyibati, sai ce wa'malu saliha, ku yi aiki na ƙwarai, aiki na gari. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkakan abin da muka azurta ku da shi. Thumma zakara rajula, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wani mutum yutilu safara, da yake tsawaita tafiya, ash'atha aghbara, ya tara suma mai gizo, ya tara suma aghbara, ya ƙura ta lulluɓe shi, ƙura ta lulluɓe shi saboda tsayin tafiyar, kuma irin tafiya ta da watakila a ƙasa, watakila kan jaki ko doki ko ma raƙumi, an yi doguwar tafiya, ya daɗe da barin gida bai yi aski ba, su ma ta taru, ga kuma an yi tafiya cikin yashi ta ƙura da abin nan duk an yi fitu-fitu. Ash'atha aghbara ya muddu yadayhi ila sama, shi wannan mutum ya ɗaga hannayensa zuwa sama yana cewa ya rab, ya rab, yana roƙon Allah, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Sai ma ake ce wa mat'amuhu haram, sai dai abincinsa haram ne, wa mashrabuhu haram, abin shansa haram ne, wa malbasuhu haram, tufafinsa haram ne, wa ghuzziya bil haram, an ci da shi da haram, fa anna yustajabu lidhalik, ta yaya za a amsa wa irin wannan? Rawahu Muslim, wani hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito. Al-Hafiz Ibn Rajab da yake wa wannan hadisi sharhi sai ya ce at-tayyibu huna ma'anahu, ma'anan at-tayyib a cikin waɗancan ayoyi da hadisi da ya ce inna Allah ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban, ya ce at-tayyibu huna ma'anahu at-tahir, ma'ana mai tsarki. Wal ma'ana abin da ake nufi annahu ta'ala munazzahun anin naqais, Allah ta'ala ya tsarkaka gabarin dukkan tawaya, wal uyub kulliha, da dukkan wani aibi. Wa hadha kama fi qawlihi ta'ala, kama yadda Allah ta'ala ya faɗa ya ce wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. At-tayyibatu tsarkakan maza ko mata, lit tayyibina suna ga tsarkakan maza, wat tayyibuna tsarkakan maza, lit tayyibati suna ga tsarkakan mata.
Ulaika, irin waɗancan at-tayyibuna ɗin, mubarra'una mimma yaqulun, ababan barrantarwa ne daga abin da munafukai suke jifan su da shi. Qawluhu sallallahu alaihi wasallama la yaqbalu illa tayyiban, da ma'aikin Allah ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu, Allah mai tsarki ne baya karɓa illa tayyiban, sai mai tsarki. Al-murad, abin da ake nufi, annahu ta'ala la yaqbalu min as-sadaqati, Allah baya karɓan wani abu da aka yi sadaka da shi illa ma kana halalan tayyiban, sai abin da ya zanto halas mai tsarki. Wa qad qila, wasu malami suka ce innal murada fi hadha alhadith, abin da ake nufi a wannan hadisi, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, a'ammu min dhalika, ya ma fi wancan bayanin faɗi. Domin kaga a nan kawai sadaka ya ambata ko la yaqbalu min as-sadaqati illa ma kana halalan tayyiban, suka ce a'a, ba iya sadaka ba ne, ba iya, a'ammu min dhalika, ya fi hakan faɗi, maganar ba iya wannan bace. Wa huwa shine annahu la yaqbalu min al-a'mali, Allah baya karɓan ayyuka illa ma kana tayyiban tahira, sai wanda ya zamo tsatsarka kuma mai tsarki, min al-mufsidati kulliha, daga duk abin da zai bata wannan aiki. Karriya, kamar idan mutum yi aikin da ake neman yardar Allah, ake neman lada, sai isan ya riya, to kaga riya ya bata wancan aikin, bai zamo tayyib ba, bai zamo tahir ba, domin riya ta gurɓata shi. Wal ujub, da jeji da kai, ma'ana mutum ya aiki sai ya riƙa jin shi ya fi kowa, to wannan jeji da kai, ujub din, sai ya bata aikin. Wala min al amwali, wancan a wajen ayyuka kenan ko? Sannan ya ce ko kuma a'a, abin da ya shafi dukiya, illa ma kana tayyiban halalan, Allah ba zai karɓi wani abu ba sai abin da ya zanto tsatsarka kuma halas. Fa inna at-tayyiba, domin shi at-tayyib, tusafu bihi al-a'mal wal aqwal wal i'tiqadat, ana iya siffanta ayyuka da maganganu da itikadi, kudure-kudure, aqida da cewa tayyib ne ko ba tayyib ba ne, ana iya faɗan haka. Fa kullu hadhihi tanqasim ila tayyibin wa khabisin, duk abin da aka ambata na baya, abin da ya shafi aiki, abin da ya shafi magana, abin da ya shafi aqida, aina ita ya kasu gida biyu, duk sun kasu gida biyu, ko dai ya zanto tayyib ne tsatsarka, ko ya zanto khabis ne kazantacce wanda yake mara tsarki. Wa min a'zami ma yahsulu bihi tayyibatul a'mal ko tibatul a'mal lil mu'min, daga cikin mafi girman abin da yake sanya aikin mummuni ya zanto mai tsarki shine tibu mat'amihi, tsarkin abin da yake sawa a bakinsa, shine yan'akisu, shine yake yin reflection, shi yake bayarwa, abin da ake sawa shi yake bayarwa. ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها سيتي تؤتي أكلها كل حين بإذنه. Wato duk mai tsarki in aka sa mai tsarki, mai tsarki zai bayar, ko ba haka ba? In aka dasa abu mai tsarki sai ba da natija mai tsarki a cikin dukkan al'amura. To haka shi ma wannan bakin in aka zuba masa abu mai tsarki, to za ka ga wanda isa abu mai tsarki ayyukansa sun zamo tasirin yana bin jikin. Yasa manzon Allah yake cewa ma nabata lahmun min haram illa wan naru aula bihi. Duk naman da ya tsokar da ta ginu da haram, to wuta ita za ta tafi dacewa da shi. Ku saurari wannan magana da kyau. Wa min a'zami ma yahsulu bihi tibatul a'mali lil mu'min, min a'zami, daga mafi girman abin da yake haifar da tsarkin aikin mummuni, tibu mat'amihi, halal ɗin da yake ci, abincinsa ya zanto halas, yana cikin mafi girman abin da yake sa aikinsa ya zanto mai tsarki. Wal aksu bil aks, in kuma aka ci haram sai ya yi tasiri, sai aikin ya zanto mara kyan shi ifi. Allah ka tsare mu. Fa bidhalika yazku amaluhu, da cin halas ne aiki yake tsarkaka. Wa fi hadha alhadith ishara, a wannan hadisi akwai nuni ila annahu la yuqbalu al'amal, Ba a karɓan aiki, wala yazku, aiki baya zantuwa mai tsarki, illa bi aklil halali, sai in an ci halas. Wa anna aklal harami, kuma cin haram lallai yufsidul amala, yana ɓata aiki, wa yamna'u qabulahu, kuma yana sa ma a ƙi karɓan aikin. Fa innahu, domin shi kuwa, qala ba'da takririhi, bayan ya faɗi waccan magana sai ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, sai ce wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalina faqala ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, wa qala ya ayyuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ku kalli wannan jumla din. Wal muradu bi hadha, abin da yake nufi, anna rusula wa umamahum ma'muruna bil akli min at-tayyibat, da manzanni da al'ummominsu duk umarnin da aka yi su ci daga mai tsarki, kar su ci haram. Allati hiya al-halal at-tayyib, abin da ake nufi halas. Wa bil amali salih, kuma su yi aiki na ƙwarai, aiki na gari. Fama dama al-aklu halalan, in dai aka ci halas, fal amalu salihun maqbul, abin da zai faru shine aikin sai ya zanto salihi kuma abin karɓa. Fa idza kana al-aklu ghayru halalin, amma idan aikin ya zanto ba na halas ba ne, fa kaifa yakunu al-amalu maqbulan, ta ya za a karɓa aikin? Ba a ci halas ba, ta ya za a karɓa aikin? Wa ma zakarahu ba'da zalika min ad-du'a, abin da ya ambata bayan wannan na addu'a da ya buga misali da mutumin da yake addu'a, wa kaifa yutaqabbalu ma al-haram, kuma yadda ya zanto ba za a karɓa addu'a ba in ya cuɗanya shi mai addu'ar da haram, fa huwa mithalun, wannan babban misali ne, listib'adi qabul al-a'mali, dan a nuna maka ayyuka ba a karɓar su ma'a taghziyati bil haram, muddin mutum yana cin haram, ya taghazza bil haram, yana cin haram, to kuma shikenan aikin sama ba za a karɓa ba. Qala Wuhaib Ibnu al-Ward, Wuhaib dan Wardu yake cewa law kumta maqama hadhihi sariya, kai bawan Allah, da za ka tsaya bigiran wannan sariya din, wannan fila ginshikin da ke riƙe da ginin nan a masallaci, lam yanfa'ka shay hatta tanzura ma yadkhulu batnaka. Kai ne wannan ginshikin masallacin, da Allah ina wannan ginshikin yake tafiya? Da Allah ina yake tafiya ya je ya dawo? Tunda aka yi shi ya taɓa fita daga nan? To in ladan sallah ne, kai sallar sau nawa kake? Kai tafiya kake ka bar shi ba, shi yana nan ba inda yake zuwa. Kai sai dai ka je gida ka dawo, ka je sha'ani ka, shi ko yana nan a masallaci. Wa ya fi daɗe a masallaci? To ka zamo kamar shi a masallaci, ba ka fita ko ina. In dai ba halak kake ci ba, sunanka shirme, sunanka kana da matsala. In kai ne wannan ginshikin a masallaci, kullum ba inda kake tafiya kamar wannan, kana tsaye, ka tare a masallaci, amma kana cin haram, kana da matsala. Lam yanfa'aka shay, ba abin da zai ma amfani, hatta tanzura ma yadkhulu batnaka, sai ka kalli abin da kake zuba a cikinka, a halalun aw haram, halal ne ko haram. A nan maganar take. Wato abin da zai ba ku mamaki shine mutane sun ɗauka cewa addini kawai sallah ce da azumi da zakka, shikenan an gama addini. Ai ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya yi sallah, ya yi zakka, kuma ma ya je hajji har shekara 23 yana zuwa aikin hajji, 27 yana zuwa aikin hajji, ai kuma abin nan kaza kaza, ya yi ta lissafo wasu. Shi ya manta cewa abin ya yi hannun riga, gashi yana ƙoƙarin wannan, amma fa ya shagala kuma da haramta ɗaya hannun, bai san cewa wannan zai iya lalata wannan ba. Shi wannan ne mutane ba sa lura, sun ɗauka cewa duk abin da mutum ya ci na haram ma ai ba damuwa, tunda dai yana sallah, tunda dai abin ai zai istighfari, ai zai nemi gafara, shikenan sai ya ci gaba da shagala da cin haram ba. To idan Allah ma ni ban sani ba, Allah shi ne masani. Yanzu akwai wani mutum ma da zaka ɗauki loma ka kalle ta ka ce kai wannan loma ma kuwa ya matsayinta, ya aka samu? To yaushe ma ka tuna wannan maganar ma, yaushe wa in dai ba wasu bayan Allah da Allah shi ya san su, to yaushe ka tuna ma loman da aka ɗauko ta, ka ɗauko ta wannan a ina aka samu ta? Kai dai ba ta zo ba kawai ta tafi. To wannan matsalar ita ce matsalar da muke rayuwa a cikinta yanzu. Ba wanda yake kallon Ina abin yake zuwa, tunaninsa kawai ya yake zuwa, zai dai zo, in zai zo kawai ya zo. To kuma wannan zai iya bata maka sha'aninka. Wannan ƙoƙarin da kai kana yi, kana sallah, kana zuwa umra, kana zuwa kaza kaza, kar ka kalli wannan kadai, kalli ɗaya janibin ma'amalolinka, haram ne ko kuma halas. To wannan haram din zai iya kawo maka cikas wallahi ranar alkiyama, zai iya hana ka shiga aljanna. Tunda ai auna ayyuka ake ranar alkiyama, auna ayyuka ake, ko ba haka ba? Ka duba ayyukanka na alkhairi a yini guda nawa kake yi, shu'unan rayuka raguwa guda nawa kake yi, ibada tsantsa da ayyukan da kake dan neman lada guda nawa kake, ragowa kuma abubuwan rayuwa da kake su kuma guda nawa kake yi. Wa amma sadaqatu bil mali haram, amma yin sadaka da dukiya ta haram, fa ghairu maqbulatin, ba za a karɓa ba. Kama fi sahih Muslim, kama yadda zuwa cikin littafin sahih Muslim, an Ibn Umara, daga Abdullahi dan Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tahurin, Allah ba zai karɓi sallar da aka yi ta babu tsarki ba, wala sadaqatan min gululin, ko sadaka daga gululi, sata ko kuma ha'inci, Allah ba zai karɓa ba. Wala sadaqatan min gulul, ka je kai cuwa-cuwa, in ka ce kai sadaka da kuɗin, Allah ba zai karɓa ba. Ga hadisi karara, kuɗin ai ba mai tsarki ba ne, gululi ne, ha'inci ne, yaudara ne, algus ne, wane ne wane ne. So in ka bayar ma ba za a karɓa ba. Warwaya an Abi Darda wa Yazid ibn Abi Maisara, an karbo daga Abu Darda da Yazid dan Abi Maisara, annahuma ja'ala mathala man asaba malan, sun san suka buga misali, Abu Darda sahabin ma'aiki sallallahu alaihi da Yazid ibn Abi Maisara suka buga misali cewa mutumin da man asaba malan min ghairi hillihi, ya samu dukiya ba ta halas ba, fa tasaddaqa bihi, sai sadaka da wannan dukiya. Misalin sa mathala man akhadha mala yatim, kamar wanda ya ɗauki dukiyar maraya, wa kasa bihi armala, ya je ya ba wa wata wato wadda mijinta ya mutu, dukiyar maraya ce ya ɗauka ya je ya ba wadda mijinta ya mutu, armala wacce ba ta da miji, ta abin nan miskina. Me aka yi kenan? Na an yi ba a yi ba kenan, saboda ai inda ya samu abin laifin ya fi wannan aikin da ya yi. Wa qala al-Hasan al-Basri ya ce, ayyuhal mutasaddiq ala al-miskin yarhamu, ya kai mai sadaka ga miskini da kake cewa kana tausaya mar, irham man qad zalamta, kalli bayanka ka tausaya wa wanda ka zalunta, da kai ha'inci a kasuwanci, da kai ci hanci a aikin ofis, kana so ka taimaka wani, to kar ka kalli wanda zaka taimaka, juya ka kalli wa ka saba wa tukuna, ka kalli wa ka cutar tukuna, kaman kalli wa zaka amfanar. Abinda zaka yi wanda zai cutar da al'umma ka yi, sannan ka ce wai zaka amfanar da wani, to wanne ifi tasiri? Ka kalli wanda ka cutar tukun kafin ka kalli wanda zaka ce zaka amfanar da shi. Walau akhadha sultanu, da a ce shugaba sarki zai ɗauki, au ba'du nuwabihi, ko waɗanda sarki ya ba su aiki, gwamnoni ko kuma masu aikin gwamnati, su ɗauka min baitul mali, daga cikin dukiyar gwamnati, daga asusun gwamnati, ma la yastahiquhu, abin da ba halas ɗinsu ba ne, fata saddaka minhu, sai su ba da sadaka, au ataka, ko su sai bawa su yanta, au bana masjidan. Masu aikin gwamnati, in ji Hafiz Ibn Rajab wanda ya mutu, kar ku manta ku duba littafinku, yaushe ya rayu, yaushe ya mutu Hafiz Ibn Rajabin, ka duba tarjamarsa, rayuwarsa, yaushe ya mutu, shekara nawa da mutuwarsa. Shi yake faɗa wannan magana, yake cewa ma'aikaci ya duba ya gani, wanda yake aiki, sultan shugaba, wanda yake shugabanci, ya duba ya gani shi wannan shugaba, ko kuma na'ibin shugaba, na'ibin wanda aka ba shi aiki a matsayin wakilin shugaba, ya duba ya ga in ya ɗauki wani abu daga cikin baitul mal, dukiyar hukuma, Ya ɗauki wani abu daga cikin dukiyar hukuma sai ya yi aikin alheri da wannan dukiyar, ko dai ya sadaka ko ya gina masallaci da wannan dukiyar, me matsayinta? Alhafiz Ibn Rajab ya mutu shekara ta 795, yau muna shekara 1442, kaga kusan shekara nawa da mutuwarsa? 700. To shi yake faɗa 700 da ɗoriya. Ya ce walau akhadha sultanu, da a ce sarki ko shugaba zai ɗauka, au ba'du nuwabihi, ko wani sashe na ma'aikatan sarki, gwamnoni ko ma'aikatan wakilansa, min baitul mali, su ɗauka daga cikin dukiyar hukuma, ma la yastahiquhu, abin da ba hakkinsa ba ne, fatasaddaqa bi minhu, ya ba da sadaka da wannan dukiya, au ataka, ko ya yanta bawa, au bana masjidan, ko ya gina masallaci, au ghairihi, ko ya wani aikin alkhairi, mimma yantafi'u bihi nasu, daga abin da mutane za su amfana. Falmanqulu, abin da aka rawaito an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, annahu kal ghasib, daidai yake da mai ƙwace, idza tasaddaqa bima ghasabahu, wanda yake ƙwace ko yake sani, in yayi sannan ya sadaka da abin da ya ƙwace ko yayi sani, daidai yake da wancan ma'aikacin hukuma da ya ɗauki dukiyar baitul mal ya je ya gina masallaci ko ya yi sadaka da shi, domin ai ƙwace ya yi daga dukiyar al'umma, sane ya yi. Kazalika kala li Abdullahi ibn Amir amir al-Basra, haka ya ce da Abdullahi dan Amir gwamnan Basra, wa kana nasu qad ijtama'u indahu fi hali mautihi, lokacin da yake kwance zai mutu an kewaye shi, wa hum yusnuna alaihi bi birrihi wa ihsani, shi wannan sarki na Basra ya kwanta zai mutu, yana kwance a shimfiɗar mutuwa, aka kewaye ake cewa kai Allah ta'ala ya ci kanka, ai kayi aikin alkhairi, kayi kaza, kayi kaza, ana yaba masa. Wa Ibn Umar sakin, Abdullahi dan Umar yana kallo, yana zaune a wajen. Fa talaba minhu an yatakallam, mara lafiyan sai ya kalle Abdullahi dan Umar, mutane suna ta yaban sarki, sai ce baka ce komai ba. Farawa lahu hadith, sai Abdullahi dan Umar ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yaqbalu Allahu salatan bighairi tahurin wala sadaqatan min gululin. Allah baya karɓar sallar da aka yi babu tsarki ko sadakar da aka yi daga gululi, ha'inci da ɗibar dukiyar al'umma. Sun maƙala lahu wa kunta alal Basra, ya ce kar ka manta fa kai sarki ne na Basra. Saboda haka yanzu ai ba batun a ce kayi kayi ba ne, shugaba ai daiman ba in yayi dama ai aka ake sa da yin ɗayan ake tambaya da yayi kaza kuma ɗayan fa abin da bai yi ba wanda yake ya cancanta yi kuma yana da damar yayi, da ya ɗebi dukiya, da yayi kaza, da yayi kaza, da yayi kaza. Ya ce ka kalli wannan hadisin, shi za ka kalla. Ayyukan alkhairi da ka yi ai duk wannan wani abu ne daban, amma dukiyar da aka danka amanar al'umma a hannunka ya kai da ita. Wa qala Asad ibn Musa fi kitab al-Wara, akwai al-Asad ibn Musa ya faɗa a cikin littafin Kitabu al-Wara, littafin da yake bayani akan tsantseni. Yace qala Ibn Amir li Abdullah Ibn Umar, shi wannan sarki ko gwamna na Basra wanda yake kan shi faɗa mutuwa, ya ce da Abdullahi dan Umar, ara'aita hadhihi al-aqab allati nashuluha wal uyun allati nufajjiruha alana fiha ajr? Yace ba mu labari waɗannan hanyoyi tituna allati nusailuha da muke gyara wa mutane su ji sauƙin kai kawo, wal uyun allati nufajjiruha da ruwa da muke ba su ruwan famfo, ruwan rijiya da muke janyo musu ruwan idanun ruwa don su sha ruwa, alana fiha ajr, muna da lada mu shugabanni? Faqala Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce da shi, ama alimta anna khabithan la yukaffiru khabithan qattu, kai ka manta cewa ƙazanta ba ta tsarkake ƙazanta? Ka manta ko baka sani ba? Ƙazanta ba ta tsarkake ƙazanta, ka manta da wannan? Me yake nufi? Ce ake tambayi ina aka samu dukiyar. Kar ka ɗauka ba kai aikin lada, in ƙwace ka yi, in zalunci ka yi, in waye, duk aikin da za ka yi da wannan, yanzu tambaye ka za a yi Zaluncin da kwacen da waye da kai da ka ɗiba ba da hakkinka ba, shi za a tambaya, shi za a tambaya. Saboda haka shugaba abin da ya kamata ya kula da shi shine sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na al'ummar da yake jagoranci, sannan kuma ya yi kaffa kaffa ga barin taɓa wani abu na hakki na al'umma. Wancan dama haka ake sa rai yayi abin dama. To me amfanin shugabancin? Ba dan ya ɗora mutane kan hanya ta daidai ba, ba dan ya sauƙiya mutane ba, ba dan ya taimaka mutane kuma ya zamo ya tafi kan tsari ba, wannan ake sa rai. To amma amanar dukiyoyin mutane fa da amanonin da aka danka ya sassauke nauyi, wannan kuma ita ce magana. Wa qala Ibn Umar libni Amir wa qad sa'alahu an al-itq. Wannan dai sarkin Ibn Amir ya tambayi Abdullahi Ibn Umar, ya ce muna yanta bayi, ya kake gani? Sai ya ce mathaluka mathalu rajulin saraka ibl al-hajji. Ai wato kai daidai kake da mutumin da ije ya tare alhazai ya ƙwace musu a raƙuma da guzurinsu, sun majahada biya fi sabilillah, sai ya tafi wai zai yi jihadi da wannan. Me yayi? Ha? Ai bai wani aikin abin nan ba. Alhazai fa ya tare za su yi aikin haji, ya ƙwace raƙuman da guzurin, ya ce zai tafi ya yi jihadi da wannan. Fanzur, ka duba ka gani, hal yuqbalu minhu? Fashi fa yayi, kuma ga waye wa fashin? Ga alhazai bakin Allah za su je ɗakin Allah, ya tare su ya ƙwace, kuma ya ce wai zai je yi jihadi. Kaga akwai, kaga shi yasa ya ce ƙazantacce baya tsarkake ƙazantacce. Fa amma law furida imamun adil, amma da za a samu wani sarki adali, yu'ti an-nasa huquqahum, yana ba mutane hakkokinsu, thumma yabni lahum minhu ma yahtajun, kuma ya gina musu abin da suke buƙata da hakkokin nasu, min masjidin, na masallatai, au madrasa, ko makarantu, au maristan, ko kuma ɗakin karɓar magani, shine maristan. Ma'ana wannan kalma ce ta abin nan, wato farisanci ce aka mai da ita Arabiya. Maristan yana nufin mustashfa, ɗakin karɓar magani. Wa nahwi zalika, da irin wannan, kana zalika ja'izan, wannan yayi. Dama dukiyar al'umma ce, amfaninta a yi wa al'umma mai aiki. Shi kuma shugaba a bashi daidai abin da yake ya dace a matsayinsa na shugaba, domin shugaba ai ba zai tashi tafi kasuwa ko sana'a ba, aikinsa kulawa da hakkin mutane. Ba za a ƙyale shi a ce ba za a bashi komai ba, amma duk abin da ya cancanta ya zamo ya samu abin da zai sauƙaƙe masa aiki, to za a ware a bashi daga cikin dukiyar ainihin al'umma. Amma iya wannan shine me? Shine hakkinsa. Iya wannan shine me? Hakkinsa. Da zai taɓa wani abu wanda ba wannan ba, to kuma ya fita daga huruminsa, ya shiga abin da ba hakkinsa ba. Ragowar dukiya zai yi mutane aiki ne da ita, buƙatar su ya taimaka musu a kanta, amma ba shi bai mallaki irin yadda ake cewa wai ƙasa da dukiya ta duk mallakar sarki ne, ba haka ba ne. Ba shi sarki ai mai hidima ga al'umma ne. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallama, faɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, thumma dhakara rajula, sannan ya ambaci mutumin da yutilu safara, yake tsawaita tafiya, ash'atha, ya tara gizo da suma, aghbara, ya ƙura ta lulluɓe shi, ya muddu yadai ila sama, ya ɗaga hannayensa zuwa sama, ya rab ya rab, yana cewa ya Ubangiji ya Ubangiji. Wa mat'amuhu haram, alhali abincinsa haram ne, wa mashrabu haram, abin shansa haram ne, wa malbasu haram, tufafinsa haram ne, wa ghuziya bil haram, an ci da shi da haram, fa anna yustajabu lah ko lidhalik, ta ya za a amsa irin wannan? Hadha kalamu, wannan magana, ashara fi sallallahu alaihi wasallam ila adabi du'a, manzo Allah yayi nuni a cikin wannan zuwa ga ladabi na addu'a sallallahu alaihi wasallam, wa ila al-asbab allati taqtadi ijabata, da sabubban da ke sanya a karɓi addu'a, wa ila ma yamna'u min ijabati, da kuma abin da ke hana karɓar addu'a. Fa zakara min al-asbabi, manzo Allah ya ambata daga cikin sabubba allati taqtadi ijabata addu'a, wacce take sa a karɓi addu'a, ya ambaci abubuwa guda huɗu.
To kuma an nuna min cewa lokaci yayi da mun ƙarashe wannan, to amma za mu dakata a nan insha Allah ta'ala. A darasi na gaba sai mu tashi a wannan gaba inda malam yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin abubuwan da suke sanyawa karɓi addu'a. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya ba mu aminci da kwanciyar hankali a ƙasarmu. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin.